Masu kallon mu da masu sauraron mu ko'ina cikin faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na sakamakon wasanni wanda ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Liga TV, wanda yau ma dai gashi Allah ya kawo mu za mu yi ga sakamako da kuma abubuwan da suke faruwa, wanda ya misali suka faru don bayi wanda aka yi ranar Lahadi, wato 2 kenan ga watan 8, miladiya 2026. An yi dambe kamar misali a Kano Taraba Tumbin Giwa, an buga manyan dambaye. Haka zalika Sokoto ma da kuma Marabar Nyanya, inda yau aka gabatar da ajon a shi ne wannan gidan damben, wato Alhaji Rais Bambarewa. Haka zalika akwai ya matashi na ɗan damben da shigo wanda ake kira Autan a Balan Bakoshi, wanda ya tabbatar da cewa Balan Bakoshi ya turo shi wannan gasar ta da za a gabatar cikin jihar Sokoto, cewa tabbas shi babu a misali tantama da shi ma ya zo cin wannan gasar ce, wanda za mu ganin shi insha Allahu bayan da muka ga a wato a sakamakon wasanni din. Haka zalika a duk mai sauraro, an hidda rana wacce za a koma dambe, za a fara gabatar da dambe na gasa na wannan gasar da za a cikin jihar Sokoto, wanda muka yi muku bayani cewa a tarihi ba a taɓa irin ta ba, wanda kuma an riga dai yanzu da an tsaye da rana, wanda kuma shi ma za ku ji shi dai bayan mun gama wannan bayani dangane da wasannin da suka faru a cikin faɗin Najeriya, musamman dai Kano, Sokoto da kuma Marabar Nyanya. Wanda kamar yadda nake fara a ko da yaushe, na kan fara ne a Jami'ar Dambe ta Kano, wato gidan Mamman Bashar Dan Liti, wanda kamar yadda muka yi muku bayani, Yar Mage da shi Ramadan Uban Fada za su yi dambe, wanda to kuma aka zo aka samu a akasi, wanda shi Yar Mage yana a Marabar Nyanya wurin ajo na Idris Ɓamɓarewa, inda a Dan Tablet shi ya karɓi wannan damben, wanda daman kuma Dan Tablet yana daga cikin tsofaffin abokanan damben shi a Ramadan Uban Fada, wanda kowa ya bige wani tsakanin su, wanda na san ba dukkanin mutane ba kowa da kowa ne suka ce haka nan ba. To wasan dai a sakamakon da ta ba da shine a Ramadan Uban Fada ya bige a Dan Tablet. Sai dai akwai wani abu da na lura da shi a cikin wannan a damben, wanda kai da gani ka san har yau dai still Ramadan a yanayin damben yana da shakku ga hannun, wanda kuma dukkanin mai sauraro ya san na gaya muku da ce in dai har ba zai gyara ba, to wallahi sai yana da wuya dai ma ya dawo yadda yake normal ɗin da ake tunani. Amma dai ya kan somar da shi Dan Tablet ɗin da ya mai wani mummunan kisa nan cikin a garin Kano, wanda ke nuna wallahi har yanzu a hannun shi akwai dafi gare shi, wanda ga shi nan dai kisan ya yi muni daidai gwargwado a kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wanda yana samun shi kunga. To gashi idan dai har zai iya cika gabansa ya buɗe babu tantama, to ina mai kyauta zaton cewa Ramadan Garba Ramadan zai ma iya yin abin da ya fi nada wanda ya yi, amma wallahi sai ya ɗaya cire shakka ɗin na yabon Allah komai. Babban abin burgewa kuma fili ya cika inda aka yi ma Ramadan Garba Ramadan ruwan kuɗi. Da malamin Sokoto ya ce shine alfadari mai ƙashin kuɗi, ko wata ɗaya sai ya samu. An yi dambe tsakanin kuma a Autan Kudawa da Autan Mamman, kamar yadda shi ke shi wannan shirin mun sanar da ku, wanda sai dai wani abu da ya faru wanda dukkanin wanda ke kallon wasannin su ba ya san Autan Kudawa na daga cikin yan damben da ke takura Autan Mamman, haka zalika da Ramadan, wanda amma dai yau a wani abun mamaki daga fara damben ba ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, ko ce mai tsayi ba, a shi Autan Mamman ya bige Autan Kudawa, wanda na san akwai wasu ya Autan Mamman da yawa wanda ya sun ga wannan abin a za su ji daɗi, don sun san cewa insha Allah kuma yana kan hanyar komawa yadda yake, ko kuma ya zama na cewa ma an karu bisa ga yadda yake a yanzu kenan dai, inda shi Autan Kudawa a babu wannan nan da aka iya kawowa yanzu misali ban tun da ma dai ya dan jima bai dan ba, wanda yanzu ya fara dawo, wanda still ko yanzu ka gashi ka san da cewa Autan Kudawa bai da matsala, ka san yana da ƙoshin lafiya kuma da.
Ba wanda ya lalata kanshi da shaye-shaye ne ba, amma ku duba Autan Mamman kaɗan ne ya same shi fa ya ƙare da shi wannan hannun. Allah Ubangiji dai ya taimaka mana. Haka zalika ai kullum Garko Goje ya yi wani mugun ɗauki ba ko kuma in ce a shagon damben shagon a gantsare da shi ai kullum Garko Goje. To lalle wannan damben da ka tashi kashi zuwa karewa, in Allah ya so an zagaye filin nan zai iya kai so biyar ko fiye da haka. Wanda kuma daman kwanan baya na yi wannan bayanin cewa damben su damben shagon a gantsare da kuma misali shagon Dogon Dan Ladi na Geza ba dambe ne wanda ya cika saurin kisa ba, duwar cewa ba tsayawa ake a ce misali an da ku bugenni in bige ka ba. Wanda wannan damben still kuma still ya tashi a babu wanda ya bige wani, amma lallai dai an motsa jini, saboda dai lallai yana kyautata an zagaye filin nan sau babu iyaka, amma zuwa ga ƙarshe dai a damben a bai yi kisa ba. Kamar yadda kuka sani, akwai sababbi matasan 'yan dambe wayanda ƙarfin su ke kawowa yanzu, wanda a cikin jihar Kano akwai su ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma wani abin mamaki shine akwai matashin ɗan dambe a na ɓangaren Jamus wanda ya taso yanzu kwatsam, wanda dukkan wanda ya san shi wanda yake kallon wasanni ne na jihar Katsina, wanda wannan shine karo kamar da ya cewa dai a matsayin dai a madambaci mai zuciya haka, wannan ne karo na farko da ya shigo Kano dambe, wanda kuma a yanzu wallahi ya kama da wuta. Dalili kuwa koyo ya canye a garkuwar Yahayyan Tarasa a gidan damben shi dai Mamman Bashaɗin wanda ke Kano, wanda na san wannan zai fahimtar da mutane cewa lalle lalle Jamus sun samu wani jarumi wanda ake kira jarumi ta ko'ina, inda bigi garkuwar Yahayan Tarasa, inda garkuwar Yahayan Tarasa ya tashi yana mamaki bai san yadda aka ya faɗi ba. To hannu ne dama, haka abubuwan suke, hannu ne wallahi, zarci ne. Wanda dai a idan muka wuce gaba still dukkanin mai kallon dambe ya jima bai ga kallon bai ga damben Bahagon Autan Mamman ba, inda yau dai bawan Allah nan dattijon nan Wurkili ne ya shiga hanyar a Bahagon Autan Mamman, inda sai da Bahagon Autan Mamman ya dame shi ya mutsa shi, sannan kuma ya faɗi kwance ya gaza tashi, wanda wannan damben ayin shi ne a dan da ruka jami'ar dambe. Idan muka je Sokoto, kamar yadda muke muku bayani tun jiya a na dambe, to wanda Allah Ubangiji kuma ya kaddara an yi wato dambe tsakanin sarkin damben Najeriya Alƙanan Bello shi da kuma a abokin dambensa wanda an jima ana ɗauki ba daɗi, wato Garkuwar Dutse, wanda wannan damben ya ba kowa mamaki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi wannan dambe, inda da shi a Alƙanan Bello ya halaka Garkuwar Dutse, inda ya mai cin kwaɗayi ne saboda wannan damben sai kan ɗan a damben su dama haka ya gada, don mafi yawan dambe bayan kana kalla nasu akwai kashe-kashe, wanda ɗazu nan nuna muku yanda shi Garkuwar Dutse mafi yawan lokuta ɗauka ɗaya yake ma Alƙanan Bello, musamman da dambe da wannan damben na cikin garin Kano, inda shi ma dai abin da ya fuskanta kenan yau daga wurin Alƙanan Bello, wanda shi ma miƙewa yana mamaki, to wai ya aka yi, wallahi ya tsane ba kai an ka fara sababi ba, in ji ba a ɗan Anaci. Abin mamaki ya faru yadda mutane na ɓangaren Jamus suka zo suka cika filin nan ana murna da watsin kuɗi, gashi nan kuna ganin da komai, wanda wannan ke nuna cewa shi kenan har zuwa yanzu Alƙanan Bello yana nan da kwarjininsa, ko kuma in ce sun ɗan rage zafi ne na abin da Sangon ya yi ma ba ya yi ma Alƙanan Bello wato yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Idan muka je Marabar Yanya, kamar yadda kuka sani da yawa an buga ajo na shi wanda mai wani gidan wannan gidan damben, wato a Idris Ɓamɓarewa, inda wannan damben da kuka gani an buga shi ne tsakanin Dogon Messi da shi da tsohon abokin sharaɗaɗɗen abokin dambensa wato Yar Mage, inda ko a yau dai damben an yi ɗauki ba daɗi, amma da ƙarshe hannun Dogon Messi a ya yi bayanin cewa ciwon hannun shi ya tashi, wanda kuma kullum muna faɗa cewa a komai sai da lafiya ake yi, wanda wannan kenan dai dambe ya tashi babu a wanda a ya bige a wani. Yana da na faɗa muku a game da shi wannan na sabon ɗan damben wanda ya shigo jihar Sokoto yau don buga gasar damben a gasa, shahararren damben gasa wanda za a buga a nan cikin jihar Sokoto, wanda za mu nuna muku shi yanzu, wanda saƙo ne na tsohon ɗan dambe wato Balan Baƙoshi, wanda ya turo shi cewa ya zo ya ci mai wannan motar ta a ci mai wannan gasar da za a gabatar, inda shi kuma tabbas ya tabbatar da cewa fa ya shigo da ƙarfin shi, wanda a Yanzu a idan kuka ga wannan damben, an yi damben ne tsakanin Bokan Ɗan Sama'ila, duk da yawa maraba da shi da Shagon Na Shirin da dai damben bai yi kisa ba. Wanda a nan jama'a zan ce zan bakurin ku ga shin wai wane ne wannan ɗan damben, wanda bayani kuma zai zo daga baya, wanda gashi kamar yadda. Shi bayani ne, wannan sako ne na Balan Bakoshi, ya ce ya zo a don ya buga damben motar da za a fara cikin damben da za a yi na motar jihar Sokoto. Sunansa a kan Balan Bakoshi.
In ka shirya, ka faɗa man ka shirya. In ba ka shirya ba, koma gida ka shirya ɗana. Domin lokacin Balan Bakoshi idan ma ya bani kukan dambe, sai ni ce bugu guda nika shawa, bugu guda ya
Wato Balan Bakoshi, a kan Balan Bakoshi sunan shi.
Tare da jin kiɗi balan kai.
Matashin dambe ne, ɗan dambe ne kakkarfa kuma. Ina bugun kayan kare mai gaskiya mallam.
Wanda ya sai maka nan maza suka kare ka so maza na.
Auta ko shago. Eh, gashi nan wallahi. To wannan dai shine wanda nake muku bayanin cewa shi a Balan Bakoshi ya turo shi kuma ya zo da ƙarfinsa don canya wannan gasar da za a gabatar cikin jihar Sokoto. Wanda nan me za mu ce shine Allah ya nuna mana lokaci kuma ya sa a yi wasa lafiya, a ƙare lafiya. Kuma haka zalika wannan wasa da ake gabatarwa za a gabatar ta gasa a cikin jihar Sokoto, ba abin da ke tabbaci yau yanzu za a fara wannan gasar ne ranar 5 ga watan wannan watan a miladiya 2026, wato ranar Laraba wannan ta jibi za a fara wannan damben na gasar a nan dai cikin garin a Sokoto insha Allahu. Wanda a dukkanin dai madambata ga sunan bila adadin a sun riga sun shigo cikin gidan damben na jihar Sokoto, wanda kuma wasu kuma ana dakon zuwa su insha Allah. Wanda mu dai ko da yaushe fatan mu Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma a ranar Laraba ɗin da na ce muku 5 kenan ga watan a wannan watan da muke ciki, watan 8, insha Allahu za a gabatar da wannan wasar, inda za mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a kuma Allah ya nuna mana lokaci. Wanda da wannan jama'a nake cewa na muka kawo ƙarshen wannan shirin, wanda zan ce ku biyo mu gobe da safe dan ganin a bayanai game da wayanda za su buga wannan wasar na kowane ɓangare insha Allah. Da wannan nishan shagun niga nake cewa na muku fata alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah ya samu dace, ya tashe mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.